Don haka anan wajen Allah yake cewa wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilain. A su iyaye mata su shayar da 'ya'yansu shekara 2 cikakku. Idan aka shayar da yaro sama da shekara 2, haramun ne ko halal ne? Na'am? Ba ku sani ba? A nan babu wani taɓa shayar da ɗanta sama da shekara 2? Babu. Ɗanki shekara 3 a ga yana shan nono, yana tafiya kina riƙe da shi yana mama tsaya, mama tsaya, yunwa nake ji. Ba kuwa haka? To kafin mu wuce wannan wajen mata, bari in gaya muku wani abun da in ba ku daina shi ba, in ba ku daina shi ba, za ku jawo kanku matsala tsakaninku da Ubangiji. Akwai mata wannan sai ka shiga mota zaka tafi wani gari zaka ga ɓacin rai. Mata fa haka wai ita ga ta mai jaririya sai ga ta ciro breast ɗinta a cikin mota fa wata na bawa ɗa nono wai yana sha. Me wannan? Wasu malamai suka ce duk matan da take fita waje take sha da ɗanta breast ɗinta a waje, yaron zai tashi marar kunya. Zai tashi da rashin kunya. Ai mace ta gari mumina in za ta ba wa ɗanta nono ta cikin lufaya za ta bashi, haka ne? Kuma ta saka kanta ta cikin lufaya haka tana kallon ɗan. Tana kallon ɗan yadda yake. Akwai wasu malamai da suke kuɗaitarwa akan abin da ya shafi shayarwa. Cewa duk namiji, duk ɗan jaririn da ya zuƙi nono zuƙa ɗaya, ana ba uwa ladan wanda ta ‘yanta baiwa guda ɗaya ko bawa ɗaya. To don haka iyayenmu mata, ina mai jan hankalinku akan wannan abun, ku yi ƙoƙari ku rabu da shi, ba wai addini ba ne. Don haka Allah yake cewa liman arada an yutimma rada'a, amma fa ga wanda suke so cika shayarwan shine liman arada an yutimma rada'a, za su iya yin shekara 2 babu laifi. Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Waɗanda aka musu aifuwa su suke da haƙƙin, shine wa alal mauludi lahu rizquhunna, waɗanda aka musu aifuwa su ne haƙƙi yake kansu su azurta uwar yaro abinci wadatacce, sutura, wajen zama, kula da ita, magani, wa kiswatuhunna, da kuma tufatar da su bil ma'ruf, a ta hanyar yadda shari'a ya tanadar. Allah ya ce la tukallafu nafsun illa wus'aha. Allah baya ɗaura rai sai abun da za ta iya. La tudarra walidatun bi waladiha, kada ku cutar da uwa akan ɗanta, wala mauludun lahu bi waladi, haka wanda aka masa aifuwa kada ku cutar da shi akan ɗansa. Me ma'anan wannan? Ka san akwai matar da idan ta aihu da kai sai Allah ya kaddara kuka rabu, to duk kwana 2 sai ta kawo maka bill na madara, na maganin asibiti, ta je ta sai, ta je asibiti likita ya ganta, ta kashe 700,000, a'a ta kashe 5,000. An gane ko? Ɗanka ne amma sai a dinka cutar da kai da shi. Haka uba ma an hana shi ya cutar da uwa akan ɗa. An gane ko? Bata ce ba za ta shayar da yaro ba, ba komi ba, ka raba uwa da jariri, wataƙila ko suna ba a yi ba. Wannan kai ne sarkin masu imani kenan ko? Na? Tarbiyya fa sai uwa malam. Tarbiyya sai waye? Sai uwa. Larabawa ma da kaga suke ba da 'ya'yansu a je a shayar da su ko wani abu makamancin wannan domin su zama sun tashi da asalin fiyo lugga ne na Arabiya. Amma daga an gama sai su dawo wajen iyayensu su ci gaba su tarbiyya. Allah yake cewa wa alal warisi mislu zalik, haka yake akan wanda zai iya gadon dan ma, don haka shi ma kada a cutar da shi. Fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alaihima. Fa in arada fisalan,